Ni fa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ganki a gidana.
Ba zan taɓa jin daɗi ba idan har wani abu mara kyau ya faru da kai.
Bara na gaya maka yadda zuciyata take son ka.
Zuciya na bugawa, zuciya.
Wai menene yake faruwa da ita ne? Wannan shi ne karo na biyu da na ga haka ya faru da ita.
Bugun zuciyar masoya.
Yayin da zuciyarka take bugawa a kaina, haka ni ma tawa take bugawa a kanka.
Soyayya gaskiya ce, masoya ma gaskiya ne.
Na yi alwashin komai ruwa komai iska zan zo gare ka. Komai duhun dare, komai zafin rana.
Muddin kina tare da wannan zoben nawa na azurfa, lalle bugun zuciyata zai kawo ni gare ki.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sun dafa
Arrahus Film Production brought you Bugun Zuciyar Masoya on the YouTube series.
Amma saboda hujjojin da suka bayyana a gare ni, na yarda da cewa abin da nake gani a mafarki na gaskiya ne. Mina, kanki ɗaya kuwa? To Sakina, idan ba gaskiya ba ne, me yasa zuciyata take bugawa idan mun yi saiti da shi?
Wannan shedanan aljanu ne suke so su yi amfani da ke.
Wallahi ni mommy ba shedanu ne suka shafe ni ba. Mafarki na gaskiya ne. Kin ji ta ko mommy?
Wacce madogara ce da ke da zaki ce min mafarkin ki gaskiya ne?
Da yawan abubuwan da suke faruwa da ni a mafarkin, wasu ga nan suna faruwa a zahiri.
Shi wanda ke gani a mafarkin ya sunansa?
Bai taɓa gaya min ba.
A ina yake?
Shi ma ban san.
Za ki iya siffanta min kamanninsa?
Babu shakka zan iya, saboda yanzu haka ina ganin hoton fuskarsa a zuciyata. Likitoci sun yi bayani akan zuciya. Suka ce wata holoƙon gaba ce da take isar da saƙon jini zuwa kowace gaba da take sassan jiki.
Ni kuma na ce a'a, wannan ba ita ce zuciya ba.
To faɗa na ji, wacce ce zuciya?
Zuciya ita ce wacce take fahimtar wanda yake santa da gaskiya. Nan take kuma sai ta fara bugawa domin sa, kamar yadda yanzu tawa take bugawa domin ki.
Babu shakka wannan ita ce zuciya, domin yanzu haka ina jin tawa tana bugawa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla.
Producer Sani Haruna Arrahus and directed by the eloquent director from the talent of Izzar So, Nura Mustapha Waye. Bugun zuciyar masoya.
Kai, zo mana. Ka shiga gidan nan da Allah ka ce ana kiran Fa'iza, ka ce mata Ibrahim ne, ina ta kiran nan ba ta baya shiga.
Na je an ce tana gidansu.
Tana gidansu? Ina ne gidansu?
Wallahi ne ba su kwatanta min gidan ba.
Baka san gidansu ba?
Ko ba a kwatanta maka ina ne gidan ba?
Eh wallahi.
To shikenan, na gode. Kun ga wannan. Sai an jima.
Ibrahim, ka wuce ni a falo ba kai magana ba. Da ganin ka na san akwai tashin hankali tattare da kai. Me yake faruwa?
Wallahi akwai matsala yanzu.
Me ya faru? Gaya min mana, Ibrahim.
Yanzu yanzu nan na wuce abokina a mota na. Kafin in je in dawo kawai aka ce min wai yaran su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokinka wanne daga ciki? Isa Garba wanda yake asibiti a kwance?
Hajiya, ba shi ba. Buba. Buba dai, wannan Buba fa lafiyarsa kalau, na ji wajen aikinsa yana aiki. Na ce mai ina zuwa, kafin dawo ciwon ciki. Ina wannan an yi asibiti da shi wai ya mutu.
Ayyo Allah. Allah ya gafarta masa. Allah ya mai rahama. Ba kuka ko tashin hankali za ka yi ba, shi mamaci addu'a yake buƙata. Dan Allah ka kwantar da hankalinka, ka fito ga abincinka can ka ci. Ka ci abinci, ka daure ka fito.
Shine abin da nake so in tambaye ka.
In faɗa maka sirrin? Idan na faɗa maka nawa za ka biya ni?
Yanzu tsakanina da kai akwai ciniki?
Haka ne fa, na tuna maja ne. To in gaya ma gaskiya, so nake ka zama man lauya. Ka zama lauya na, duk wani jagwal in na ɗauko, duk wani gwarama in na ɗibo, kawai ka kare ni a gaban alƙali ka yayyana min.
Lauya? Kamar ya ni da ban taɓa zuwa kotu da shiga kotu ma ban taɓa yi ba, kuma ka ce ni zan je gaban alƙali.
Abin da nake nufi shi ne dalla-dalla. Na yi budurwa ne nake so ka je a matsayin lauya na ka yayyana min ita, ka tsatsara min ita. Kai fa yawan Michael Jackson ne.
Ƙwarai kuwa. Don haka nake matuƙar yin ka wallahi.
Yanzu kaga za mu ji ko, amma yanzu gaskiya yunwa nake ji. Da daɗewa na ganki sai na ji kin kwanta min a rai. Shi na ce bari in zo in ganki saboda ke kyakkyawa ce.
Allah sarki, na gode sosai.
Sa'annan idan ba za ki damu ba, ina so ki amince min har cikin zuciyarki.
Kuma ki gabatar da siffata a cikin gidanku kafin ni in bayyana kaina. Hajiya, ba dai kina min ruwa fuskar ki ba ne, ko dai akwai waɗansu 'yan takarar ne waɗanda suka bige ni?
Tabbas akwai wani wanda ya zo min da ƙudurinsa kuma na karɓa.
Waye wannan da Allah? Eh? Amma gaskiya kin iya tsokana, don kin sa gabana ya faɗi, ni na ɗauka 'yan takarar muna da yawa kenan, ko kuma akwai wani wanda zai aure ki ba ni ba. Alhamdulillah tun da ba wanda ya doke ni. A na san daga ganin ki ke mutum ce wadda ba kya son takura. In ba za ki damu ba, yaushe kike ganin zan iya dinga zuwa ina ganin ki? Saboda ni dai ban ki kullum in zo in dinga ganin ki ba. Sunana Ibrahim Bello Umar, kuma ina zaune a kasuwar Kwari, a nan nake kasuwanci na. Kuma gidanmu yana nan Kabuga.
Suna na Fa'iza Muhammad.
Gaskiya sunanki yana da daɗi kamar yadda fuskarki take da kyau. A in ba za ki damu ba, yaushe da yaushe ne ya kamata in riƙa zuwa ganin ki, saboda kar in zo a lokacin da ba kya so, saboda ganin fuskar ki irin mutanen nan ce wadda ba ta son matsala ko ba ta son takura, amma ni kullum kina buƙata ta zan iya riƙa zuwa.
Duk lokacin da ka ji kana son ganina za ka iya zuwa.
Na gode, Fa'iza. Wannan lambar dai da kika ban ita. Daɗi. Na san da kanki ga daga ko?
To, ina sa 'yan aiki su min ne?
Gaskiya matata kina da kyau.
A to duk kyau na ai ban kai kyanka ba. Ka san ko tazarar tsakanin kyanka da nawa?
Ba.
To ya kai nisan sama da ƙasa.
Wa ya gaya miki kina da masifar kyau, kuma tazarar da yake tsakanina da ke ba wani bata kai sama da ƙasa ba. Kin fi ni kyau 100%. Anya ku ba kya karanta littattafan Hausa?
Ba na karantawa.
Kina karanta fiqihu da hadisi ko da Alkur'ani ko?
Ni dai ban ce ba.
Amma yadda na ga kin iya tsara zance ne ai.
Tafiya. Gaskiya ni dai wallahi Ibrahim ba na son wannan tafiye-tafiyen naka, kullum kwana kaɗan ka ce za ka yi tafiya, gaskiya ni ba na so.
Faiza, ina so in yi tafiya, abin da yasa na ce bari in zo da daddaren nan kenan in gaya miki. Kar ki manta fa wannan tafiya ita ce take rufa min asiri, ma'ana sana'ata dole sai da tafiye-tafiye. Amma wasa nake miki, gobe zan je kasuwa nake nufi da safe.
Amma irin wannan tsokanar shikenan. In ka kashe ni shikenan.
Ki mutu? A'a, ba za ki mutu yanzu ba, za ki daɗe ki ƙarko, ki shekaru irin na dabino.
Kai, dabino ko yana daɗewa sosai.
To ai ni ina son haka, ina son ki dogon zango ko ki ga wani ƙarni.
To. Faiza. Faiza. Ke ko wani irin damuwa ce take damun ki haka? Fa'iza, menene irin wannan kullum ke a cikin damuwa? Kullum a cikin damuwa, an tambaye ki kiki magana. Wannan zurfin cikin naki bai amfana miki komai ba. Sai ɓacin rai da zaki dinga yi kullum. Me yake damun ki ne? Haba Fa'iza. Ba na Ina ganin ɓacin ranki. Me yake damun ki? Ba komai? Ta wannan irin zurfin ciki naki na menene ne, Fa'iza? To yanzu ki tashi ki ɗauki buta, ki alwala, ki yi sallah, ko Allah ya yaye miki wannan tunani da kike ciki. Tashi kin ji, Fa'iza? Ki yi alwala, ki sallah raka'a biyu, ki roki Ubangiji Allah ya yaye miki wannan tunanin, kin ji? To Allah ya miki albarka, ga butan nan. Allah ya miki albarka. Ta rasa abin da yake damun wannan yarinya. Kullum ita kenan cikin tunani, kullum ita kenan cikin tunani. Ya alwala ki sallah, Allah ya yi miki wannan tunanin.
Wai kina nufin kuma da su kika kira baya ɗagawa? Farida, abin ba na wasa bane, shi yasa na ce ki zo.
Saboda me kika ci haka?
Sanin kanki ne Farida, ina son shi kuma ina ƙaunarsa. Yanzu kuma ga halin da ya jefa ni. Don haka dole ne baƙin ciki da tashin hankali su zama abokanan zuciyata.
To yanzu me kike so in yi a kai?
Shi yasa na ce ki zo ki same ni domin ki gaya min menene mafita, ta ina ya kamata in ɓullo wannan al'amarin.
A gaskiya Fa'iza, ba zan iya ba. Kuma babu wanda zai iya taimaka miki akan haka. Saboda babu wanda zai yi wa wani wani abun da ya kamata ya yi wa kansa.
Ban fahimci ki ba, me kike nufi?
Sanin kanki ne, na sha gaya miki ki sauya, ki sauya, amma kin ki sauyawa, kin ga irin abin da halin ki ya ƙara jawo miki.
Tabbas haka ne Farida. A yanzu kam na gane abin da kike faɗa min.
Sai ki ci gaba da kiran wayarsa. Wataƙila in kin yi sa'a kin same shi, sai ki mishi bayani dalla-dalla. Wataƙila ko zai saurare ki ya fahimce ki. Kila ma da kika ji shiru ba shi ba labarin shi ba labarin wayarsa. Wataƙila ma ya daina yin ki ne.
Hajiya, ba dai kina mun ruwa fuskar ki ba ne, ko dai akwai wasu 'yan takarar ne wanda suka buge ni?
Tabbas akwai wani wanda ya zo min da ƙudurinsa kuma na karɓa.
Waye wannan da Allah? Eh? Amma gaskiya kin iya tsokana, don kin sa gaba na ya faɗi, ni na ɗauka 'yan takarar muna da yawa kenan, ko kuma akwai wani wanda zai aure ki ba ni ba.
Farida, na shiga uku. Na gani. Yanzu ina zan sa kaina ba, Farida?
Saboda me zaki ce kin bani kin shiga uku? Ki daina faɗar haka.
Farida, dole ne in ce na shiga uku. Wanda nake so nake ƙauna ya jefar da ni, ya manta da shafi na. Kwata-kwata ya manta da ni tamkar wacce ta bar duniya ba baya.
Shikenan. Yanzu ina son in tambaye ki, amma ina tsoron shegen zarfin cikin nan naki.
Tambaye da abin da kike so Farida, ba zan yi ba. Na daina.
Ta ranar da Ibrahim ɗin naki ya ganki, ya sake zuwa inda kike ko ya neme ki a waya?
Tun daga ranar bai sake nema na ba, ko bai sake zuwa inda nake ba. Tsawon sati 2 kenan, in na try number shi ma switch off.
To kuma baki san wani abokin shi ba ko za a iya tuntuɓar sa a halin da ake ciki?
Babu wanda na sani a cikin abokansa. Kawai dai abu ɗaya na sani shine Ibrahim ya yarda ni, ya manta da ni kwata-kwata. Yanzu akwai wata yake so daban.
To, wataƙila ya daina son naki ne, amma yana da kyau a ringa yi wa mutum uzuri a rayuwa da kuma kyakkyawan zato.
Kai, wai waye ne wannan wai?
Daure ka kai gida mai gona. Na samu kaina. Daure ka kai.
Eh?
Eh, daga ka zo siyan abu sai ka ringa tsinta da daidai da daidai, ai duk ƙirga kuɗi na nake yi.
Ni kike bi bashi?
Ƙarya zan maka. Wallahi ta 25 zan baka, ai ka ci min awaran ƙwaya biyu. Ko? Ne ka ɗebo min awara guda.
Ki zuba mun ta
Ta ₦50. Kaga wallahi in kana ɗaukar mun
Akwai kuɗi na, akwai kuɗi na.
Ba ni kuɗi. Ko nawa za a baka?
Ko duka.
Saura guda biyar a waran ka wallahi.
Ba ɗaya na ci ba.
Ba abin da ya dame ni, ai da ba an kaga sai ka riƙa tsinta da ƙwaya ɗaya saboda ka nuna hankali ko ka ɗauka.
Zuba mun shawara. Ana magana fa.
Yadda ce ki ba ni 150.
Hanya yake. Lafiya ne ba? Ba shi na gun.
Ba ta ciyarwa ba ce ka ba zan sai da
Yau banza ta sauka. Masha Allah. Aha, ta zuwa kuma zai ki zuwa mana mana.
An sha da awo. An sha da. Fa'iza, Fa'iza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da waye? Wane ne? Wane ne? Biyo ki aka yi? Inna lillahi wa inna to mu je ɗaki ta gaya musu subhanallahi.
Ibrahim, dan Allah dan Annabi kai haƙuri akan abubuwan da na ɓoɓɓoye maka. Ba wai na ɓoye maka ba ne da wata manufa.
Faiza, wannan ba komai ba ne, ki daina bani haƙuri, dukan mu ɗaya ne. Kin fahimta? Kin ga abin da ya bani mamaki gabaki ɗaya shi ina rasa menene dalilin da yasa mutane za su riƙa ƙarya su dinga ɗaukan identity ɗin wasu suna nuna akan shi ne nasu. Yanzu bari in baki misali. Yanzu ki dubi abin da yake faruwa. Kin nuna min gidan mutane kin ce gidanku ne. Na zo na same ki, na zo ba kya nan. Na tura yaro ya yi sallama da ke. An ce ba gidanku ba ne kuma ke ba 'yar gidan ba ce. Na tambaya ina ne gidanku. An ƙara ce ma yaron ki gidanku ma ba a unguwar yake ba. Ranar na zo wucewa da mota da tintak na ganki kina toya ƙosai. To me na ɓoye min cewa ke wace ce ko kuma a'a ki menene sai menene idan ki yanzu ba ku da kuɗi ko kuma ke toya ƙosai ke ko nan ne gidanku sai in ce na fasa ko me kike nufi? Kin ga in har kina son komai ya kasance tsakanina da ke, ni gaskiya nake so, ba na son ƙarya.
Tabbas na yi kuskure, amma magana ta gaskiya wannan gidan da ka gani a ciki aiki nake yi a gidan. Amma duk wani abu da ake yi wa 'ya'yan gidan ana yi min sun ɗauke da tamkar su suka haife ni. Amma magana ta gaskiya wannan shine gidanmu. Kuma maganar tuyan ƙosai, nakan tuya ƙosai da awara domin na rufa wa kaina asiri da iyayena. Kasancewar iyayena sun kasance masu rauni ne, suna da ƙaramin ƙarfi.
Wannan kin yi daidai kuma kin kyauta saboda daman kyan ɗa ya taimaki iyayensa. Kin fahimta ai. Saboda haka ko ƙosai kike toya ko ba ƙosai kike toya ba, ko gidanku bai kai nan ba, kai ko ƙosan ma da kike toyawa ba naki ba ne, na wata ne ko na wani ne ya baki kike mai balance, ni ina son ki a haka.
Kana nufin duk waɗannan abubuwan ba za su hana mu yi aure ba?
Sai dai in ke ce kika ce ba kya so na, to kin ga ba ni da yadda zan yi da ke ko? Abin da yake baki wahala ga baki ɗaya a rayuwa, abin da na fuskanci ki Fa'iza guda ɗaya ne. Ke kin kasa bambancewa cewa mutum zai iya son ka. Kin fahimta ai? Mutum zai iya son ka. Kin fahimta? Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ko lafiyayye ne kai ko ba lafiyayye ba ne, shi fa so gaban jini ne. Don haka in dai akan arziki ne ko talauci, ni dai in dai akan wai dan ba ku da kuɗi ne ko kina tuya, in dai za ki ci gaba da gaya min gaskiya, ni muna tare.
Ibrahim, na sani cewa iyayenka ba za su bari ka aure ni ba. Sakamakon ni iyayena ba sa da ƙarfi, kai kuma mai kuɗi ne kuma ɗan masu kuɗi ne. Na san cewa zama da ni da kai ba zai yiwu ba.
Na riga na gaya in miki wannan bayanin. Dole ne zan aure ki in Allah ya ke matata ce, sai dai in ki kika ce ba kya so.
Na gaya miki da arziki da mai kuɗi duk na Allah ne, ko ba haka ba? Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Na gode. Salamu alaikum. Fata! Albishirinki.
Goro.
Ki ma ga ina farin ciki ko ki tambaye ni?
Lafiyar ki kuwa na ganki haka?
Ai ki ji in ga miki farin ciki na da ya guje ni ya dawo na har abada dindindin.
Kar dai ki ce min Ibrahim ɗinki ya dawo gare ki, Fa'iza.
To in ban da abinki a faɗin duniyar nan ina da wani farin cikin da ya wuce Ibrahim?
Yayi amma na yi murna.
Alhamdulillah taho a guje.
Na ji daɗi.
Na san ba wani wanda yake ƙaunata a cikin ƙawaye na kamar ki.
Kai, Allah mai iko. Dama kin ga na gaya miki baki rasa shi ba ko? Kin ga irin iko na Allah ko?
Gaskiya ne.
To shikenan, Allah ya taya mu riƙo. Sai a ƙara riƙe shi da kyau.
Kin faɗa? Ah, na ba ita taɓo shi.
Hajiya Rabi kenan, kina duniya nan.
Ina nan duniya na gani Hajiya.
Ai na ji daɗin zuwanki. Dama ina da niyyar ko da baki zo ba in buga miki waya. Sai kuma gashi Allah ya kawo ki.
To Allah sa lafiya Hajiya.
Eh to lafiya kenan. Ni kwanaki kin ce ‘yata ta kusa kammala karatu. Yaushe za ta kammala?
Saura wata 1 da sati 1 Hajiya.
Alhamdulillah. To waye kuma sirikin nawa?
Sirikin naki Hajiya wallahi ban san sirikin nan ba. Sai dai muna roƙon Allah Ubangiji ya fito da nagari na ƙwarai.
In ba damuwa ina so in haɗa aurensu da ita da Ibrahim ɗanki. Amma fa in ba ta da wani wanda suke soyayya sai ki tuntuɓe ta ki ji.
To sai na tuntuɓe ta Hajiya, amma Allah sa tuwo na miya na za a yi.
Salam alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiyar ki kuwa ko dai gamo kika ban sani ba.
Na yi gamo, na yi gamo, na yi gamo. Amma fa da abin so na, abin alfahari na kuma uban ƴaƴana in Allah ya yarda.
Me yake so ki ce min wannan zumuɗin naki me yake son ya sanar da ni?
To tare nake da sweetheart ɗina mun kawo miki ziyarar bazata, saboda haka yanzu ki zo mu je ku gaisa ko za ki samu ki haɗiye wannan mai tattaki.
Na haɗiye mai tana fa kika ce.
Ha, to kin ishe ni ke ne kawai zan
To shi ke yanzu bari in ɗan.
Assalamu alaikum. Hajiya gani.
Ibrahim, ina muka kwana akan maganar da muka yi da kai?
Ki haƙuri Hajiya.
Ban gane ba. Abin da nake so in ji ka ƙi kai magana. Ina nufin ka samo yarinyar, idan baka samo ba, ni zan samo maka.
Haƙurin da nake baki, ina baki haƙuri ne akan na yi latin gaya miki cewa na samu wadda zan aura saboda harkokin kasuwanci.
Ban gane ba. A ina ka samo yarinyar?
In Allah ya yarda za ki ji komai, so nake in tabbatar da cewa mun gama sasanta komai kafin ku manya ku shiga.
Yanzu ya sunanta, kuma waye mahaifinta a wannan garin?
Na gaya miki Hajiya, za ki tabbata za ki san komai. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji uwar marayu. Ta asirin ki ya tono.
Asiri na tono ko ya aka ma ka gane idan ma haka ne?
Fuskar ki ce ta nuna min haka. Haka ne ko ba haka ba ne?
Tabbas ka ci gari, kuma garin ma mai tsarki, garin Makka.
Kai, shi yasa nake son ki kuma nake ƙara ƙaunar ki kuma nake jin tausayin ki. Yanzu gaya min me yake faruwa?
Dama.
Gaya min haka dama ne.
Dama wai abba na ne ya ce ka turo.
In turo? Ka alhamdulillah, ai yau da yamman nan in Allah da ko da daddare zan je in gaya ma hajiya na kawai a turo, ba shikenan ba. Bari ki ga daman na tuwo miki da tsaraba, bari in ɗauko.
Je gurin kawu ka same shi ka mai wannan bayani. In ya so sai a zo a zazzauna da 'yan uwanka sai a yanke lokaci.
Yanzu Hajiya, maganar wai a je a samu 'yan uwa, a kira waccan, a kira wannan, in an sa ranar auren nan za a yi, a ce ana nema sun ba da, kawai nake so ni dai yanzu zan je in samu kawo in dawo. Ai Hajiya, kar a ce za a je wajen wannan a kira wannan a tattauna. Ni dai yanzu bari in tafi gidan kawo, amma da yamman nan a je a tsaye da magana kawai.
Kai, kai, kai.
To yanzu dai a bar shi dai zuwa gobe ko?
Ka kira ka je ka gaya mai duk abin da ya ce, sai ka zo ka gaya mai.
Bari in je.
Ni kuma zan tara 'yan uwa sai a tattauna.
Bari in je, ba sai ma an tara 'yan uwa ba, bari in je ki gani.
Haka ake zumuɗin auren? Ikon Allah. Na katse min ma duk abubuwan da nake yi.
Na zo haka.
Wallahi sauri nake za ka zan je gidan kawo.
Shi ne kake tun farin ciki sai ka ce an ce za a baka auren Faiza?
Ya kaman kana cikin zuciya ta, abin da yake faruwa ke. Shine na zo na samu Hajiya, ni da yamma ma na ne a je a tambayo shi ne ta ce lalle na je na samu kawo, shi ne nake sauri in je in same.
To ikon Allah, ikon Allah. Na ji daɗin wannan al'amari, Ibrahim. Eh, to ya sunan ita yattawa?
Sunanta Fa'iza.
Fa'iza, Fa'iza da kyau. Allah sanya alheri. Allah sanya alheri. ‘Yar wace anguwa suke?
‘Yar sabuwar gandu ce, kuma sunan mahaifinta Malam Mamuda Dara.
Mamuda Dare dai? Hop. Ai na san gidan. Na san gidan, na san gidan.
Eh, shi kuma kawo mutum ne mai dattako, ‘yar gidan manya ce, idan yayi magana ɗaya baya sauya.
Ai Mamuda Dara, Allah na tuba, ai ni zan gaya maka shi. Ni zan gaya maka shi. To, ni abin da nake so da kai shine ka san dai halin mahaifiyarka sarai, ba sai an gaya maka ba. Wannan zance da ka taso da shi, to ka bar shi a cikinka. Ka ɓoye wa mahaifiyarka amma ka faɗa wa Allah, ka ci gaba da gaya wa Allah. Da fatan kuma ka addu'a sosai Allah ya sa abin ya zama alkhairi. Ni kuma tunda kamar da gaya maka na san mahaifin, idan ina da 'yar tafiya nake jin gobe zan yi tafiya. A bari Allah ta dawo. Zan yi ƙoƙarin mu zauna da shi mahaifin na yarinya sai.
Suka suna cikin Bari ɗan duba su.
Suna nan ciki. Na to. Suna nan ciki.